Yanzu kuma ga ci gaba dai da harafin da. Gashi za mu yi amfani a nan kuma hoton za mu yi amfani da kalmar doki. Doki ita kuma kalma ce mai gaɓa biyu, akwai do, akwai ki. In suka haɗu zai zama doki. Ga hoton doki, ga kalmar doki. To ita ma ga ta nan a cikin jimla: Baba yana son ya hau doki. Baba yana son ya hau doki. To saboda haka shi ma in ana so sai a mayar da shi a jimlar, sai a yi min jimla wadda take nuna akasin haka, a ce baba baya son ya hau doki, sai a rubuta min shi ita ma kamar yadda yake a cikin wannan akasin jimlar da ke cikin wannan hoton. Baba yana son ya hau doki, sai ya koma baba baya son ya hau doki. Shi nan ma kuma ga ci gaban da mun ƙara dawo da harafin ɗa a cikin magana. Ga ɗa babba, ga ɗa ƙarama. To a nan kuma za mu yi amfani da kalmar ɗorawa ne. Ɗorawa. Ɗorawa kalma ce mai gaɓa uku. Akwai ɗo, akwai ro, akwai wa. Ɗorowa, ɗorawa a wasu suke cewa, wasu kuma su ce ɗorowa. To shikenan, ga ta nan dai, ga hoton ɗorawa, ga kuma kalmar ɗorawa. Ɗorowa, ɗorawa ko ɗorowa. To ga ta nan ita ma a cikin magana. Ɗi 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 ɗiba ɗo ɗi ɗiba wa yara ɗorawa su ci. Ɗiba wa yara ɗorawa su ci, ko kuma ɗebo wa yara ɗorawa su ci a daidaitacciyar Hausa. Ɗebo wa yara ko ɗibar wa yara ɗorawa su ci, nan kuma ɗiba wa yara ɗorawa su ci. Saboda haka shi ma a nan sai a amfani da wannan jimlar. Maimakon a ce ɗiba wa yara ɗorawa su ci, a kawo min akasin wannan jimlar, a ce kar a ɗibar wa yara ɗorawa su ci, ko kar a ɗiba wa yara ɗorawa su ci.